Sai in aka dama a baka. Duk duniya ba maƙiyanka bayan shaidan sai kuɗi. Tun da safe kake neman shi zuwa, yana ta gaba da kai. Kana zaune maƙiyanka za a ce ya yi kuɗi. Ai baka da maƙiyin kuɗi. Kuma gashi an ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihat. Ai abokin gaba babu kaman kuɗi. Wallazi shine Allah tilo, wallazi shine Allah tilo. Akhraja alladhina kafaru, ya fidda anna min ahli kitabi Isra'il, Yahudawa sun yi kulakulansu, ya raba su da min diyarihin gidaddajinsu. Sun yi taro, sun haɗu sosai, sun yi mata yadda za a gama da Annabi Muhammadu. Shi kullum an ne taron sai hana wa'azi. Shi yasa Izala ta zama anniya, ahli sunna suka zama anna. A yi maza a kasu a hana ɗan gungu da masu masussuka da sauran almajiransu waɗannan za su o'o. Allah sarki dan Izala, dan Izala mugun bawa, jakin banza da ananne, da kashin kura da kashin gada aka yi wa ɗan Izala. Ɗan Izala mugun bawa, jakin banza da ananne, da kashin kura da kashin gada aka yi wa ɗan Izala. Ɗaya da zaman waƙa kenan. Yaran musu kuma suka maimaye ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa shegen bawa, ɗan kurusa shegen moto. Eji kenan, eji, eji tun. Ai waɗannan yara ne, amma ina da shi a zuciya na. Saboda kai ubanka ma bai izala ba. To yanzu da aka sa Sani, Sani ya izala ne ko Bala? Da Bala da Sani ba ɗan izala ba wanda ya taɓa zuwa yaƙi. Sai da yaƙi 'yan siyasa aka duk kuɗi. A miliyan 70 aka kama faɗa.
73.
73, kan saba'in kan tsaya 70. Da mota aka yi ta faɗa. Eh, Bala ya ce mu muka je muka yaƙo kun ba mu miliyan 5 ba zai yi ba. Za ji akan nan. Mu muka zo muna yaƙi akan Qur'ani da hadisi da fiqh. Aka turo waɗanda aka haife su a layi aka ce su ne shugaba. A layi. Ni na faɗa. Ba layi ba ne na ga layi ne. Ka zo kai yaƙi. Kuma ɗan izala ba matsi ne na irshi wanda ya mai da addini da aljanna nashi. Ya sa wannan a wuta, ya sa wannan aljanna. Ai mushriki ne. To tsoho ma mushriki ne. Tsohuwa ma mushrika ce. Ai mushriki ne. Ba abin mushriki sallah. Ranar na jin wani mara kunya ya tafi tsinanne. Wai akwai masallatan izala a Najeriya da ina ne 3,000 da wani abu. Ba masallacin Allah ba ba. Mu dai yanzu nan masallacin Allah ne. Wai masallacin izala. Kai! Ka san kai baka yi izala ba ma baka san ka baka more ba. Allah kuwa baka yi izala ba ai baka more ba. Don baka san inda marasa kunya suke ba. A dogo tsohon ɓarawon kusa tacaccen shege a ce shine ciyama. Ko mai gyaran rediyo da ya ta cinye kayan mutane. Ko sai a ce shine mataimakin mataimakin shugaba. Ya zo ya zauna yana haka.
A cikin mu.
To kai ma na koma can ka zauna. La ilaha illallah. Ka sani ban yadda da wannan ba inda shugaba zai zauna gani ga Sama'ila to yanzu zan yadda jahili ya jagorce ni. Kamar fa injiniya ne da ya karantu yana gidaje sai suka haɗu da mai ginin gargajiya wanda mai kwabin bulo. Kana shi injiniya ba zai yarda da wannan ba. Ya ga kan ana gini ana makawa ba tona ƙasa ba ana haɗawa haka. Ya ce ai wannan danja ne, ya ce wace danja uban kama a ciki ya zauna wani danja ne. Ah! Allah mun gode da kafin da mu wannan kafirci. Kaga mai sallah ka ce masa kafiri. La ilaha illallah. Mutum na sallah limami a ce masa kafiri. Kafin nan. Kaga shi a ba su yi wannan harkan ba su. Su ba su kafirta kowa. Inda suka burge ma su ba sa yin masallaci ɗan shi'a. Sun burge ma balle a yi faɗa da su. Su kowane masallaci za su je su yi sallah. Amma su ba su da masallaci nasu. Ba gane sun burge. Sun yi faɗa da kai. A'a sun yi faɗa da kai. Ina ruwanka? Ba ruwanka. Su ba su ayatul lahi ba ruwansu da masallaci kowane masallaci nasu ne. Sai dai hana rikici a gari. Kuna zaune zai ga an cika wuri da bakaken kaya. Kai ba shanunka bakake ba ga mutane sun cika wurin duk bakake a mutu kawai.
Ka saurara mana da Allah. Bai ciniki ba kenan zai tawo ka masallaci. Bai cinikin ba ko ba masallaci bai samu aiki. Li awwal al-hashr, ranar taro na farko. Ma zanantum, Yahudawa ba su sakarkance cewa an ya khariju, za su ɗaura fita su bar cikin garinsu ba. Wazannu, sun sakarkance, annahum, cewa su mani'atuhum husunuhum, ganayensu da suka kewaye na gari zai kare su min Allah, duk abin da Allah zai sako na bala'i, wannan katangar da suka kewaye kansu zai kare su. Fa atahum Allah, kaji Allah, fa atahum Allah, sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ba gari ba, yayi gida ya gyara ya komi, ba abin da zai same shi, sai Allah ya rusa gidan da shi a ciki. Tun gindin ginin Allah ya je tun ta can ta ɓamɓaro ta yaka ji ana kai kai a tuna shi ne. Fa atahumullahu, kaji ba, sai Allah ya zo musu min haythu, ta inda lam yahtasibu, ba su zata ba. Wa qazafa Allah, Allah ya jefa fi qulubihim ruba, tsoro. Da Allah ya jefa tsoro a kafan mu, a zuciyar mutum, sai ga kafa ya kama rawa. Ba dan ana dambe mutum ya tsaya ce, sai ka ga wancan ya kai ya yi tsalle ya dawo, to duk tsoro ne. Kaga wanda ya kai nan wuri ɗaya, ka kiyaye shi. Da ya zo nan zai daushi mutum, zai ka ji ya baji shi, wancan yana wani dan tsalle tsal tsal, a to ai bai san inda za shi ba. Wa qazafa Allah, Allah ya jefa fi qulubihim ar-ru'ba, tsoro. Aka ce ga su nan, ga su annabi da mutanensa, ga su nan ta gabas, ga wasu ta nan. Yukhribuna buyutahum, sai suka zo suna rusa ɗakunan su bi aidihim, da hannunsu, wa aidil mu'minin ma suka zo suka balle sauran. Fa atabiru ya ulul absir, masu basira ku duba mana, haka ai ya faru. Fa atabiru ya ku dubi sojojin bayan Allah na a Rigasa, wanda Obasanjo ya zo ya ce kai da amo ne aka yi aikin nan, aka ce sa da hannu ne, ya ce ya ga waliyai, kai waliyai ba sa da alaji, ana fasa nan a fasa nan, a yanka a yanka alade, kai a yanka alade a Rigasa. Abba, ai zaman lafiya yayi alaji, a rashin zaman lafiya ba kyau ba. Ba kiran sallah fa, don ladan ba zai fita ba. A rashin zaman lafiya bai yi ba ai. A zauna lafiya, a ci kare, a ci biri, a ci goggo, ko mu ci rago yankan malam. Mu yankan malam za mu ci. Yau, shi ko ya ci biri, ya ci goggo. Akwai ranar da za a hau. Eh, da alade, akwai ranar da za a hau. Kana sallah ba ka son Sirajo ciyaman, me laifin da ya maka? A ya yarda da Qur'ani. Me ciyaman Sirajo ya maka? Ya ce ai Kala Kato ne. To me Kala Kato? Eh, waɗanda suka riƙe Qur'ani kadai. Alhaji ya riƙe Qur'ani, eh, ya zama Kala Kato, eh. To waye katon? Allah. Baba, wani mu almajirin mu nan ya je wajen uwarsa, aka haɗa shi da uwar. Na san shi. An je kun bata, ya ce babu Qur'anin da ke gaban shi muke, je ka riƙe, je ka riƙe. Mu ma shi muka riƙe. Ka rabu da maganar su, kai shu, tafi abinka, Allah maka albarka. To da yanzu baban ta zama bobo. Sai ta ce, me Qur'ani kuma? Bobo kenan. To amma da ta san ta ce gashi a gaban ki shi muke riƙe, je ka riƙe, je ka riƙe. Je ka riƙe. To ai dalili kenan da muke tsine maka kunkuru. Ka zo ka ce ubanka, ubanka yaron Sardauna ne. Kuma a Sardauna shi ya ɗauke shi ya tafi da shi can wannan gari na Katsina. Me sunan wannan titi ne? Wannan titi nan namu, Faskari. Sardauna ubanka ya kai shi Faskari, ya sa shi aikin gwamnati, kuma yana karantar da yara makarantar allo. Ka zo ka samu gwamna da yake kai kunkuru ne, ka ce makarantar allo babu shi, nan ake kawa da kai da wannan dolo na Kano, kuka yi ta kwashe yaran makarantar allo, kuka ci mutuncin masu makarantar allo. Da yardan Allah ba ku barin duniya sai kun ci kashi da albarkan Qur'ani. Duk abin da kuka sa gaba, albarkan Qur'ani ba za ku same shi ba. Kunkurun banza, kunkurun wofi.
Da kai da wancan dolon fuka-fuka kuka zawo kuka ce makarantar allo shi yake sa ciwo. Ina kallo da ido na Kano, bos bos ana mai da su. Da yardan Allah ba za ku samu nasara. Karatun allo fi lauhin mahfuz, ba mai gaya muku kun samu duniya. Da yardan Allah da albarkan inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun, haka za ku lalace. Tuba ma ba za ku tuba ba. Tuba rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Ai za mu yi ta addu'a ne, addu'a za mu yi ta yi, Allah ya lalata ku, ku je ku haɗu da shi. Makarantar allo, to ga Shehu Ɗahiru Bauchi na ce da kai da samu babu. Kuma ka san da Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ji kan ubanka malami ne, Ɗahiru Bauchi ya fi shi haddan Qur'ani, don ubanka ƙato da bulala ne. Ka san ƙato da bulala ko? Wa shamsu wa duha wa to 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 wa duha, ƙato da bulala kenan. To shi ko Ɗahiru Bauchi ya haddace, ya rubuta, kuma in shakiyanci ne ya iya. Mace maka ga waliyai, ko bara ma ya ce aljannu 70,000 suka karɓi Tijjaniya, amma ba su karɓi musulunci ba. Ka gaishe ka mutumi na, sun karɓi Tijjaniya 70,000. Sai wani shege ya tambaye shi wai to ga ta mala ya ake ƙara ya ake gane wanda ke kusa da su ne mun yarda da shi, shi ya gaya mana. A inda baka gane Qur'ani ba, da kai da dama dama kun kafa ku. Aka muna zuwa wurin shi da arama, ya dubi arama, ya ga arama ja ne kamar sa kosai. Ya ce ba za ku karɓi Tijjaniya ba? Arama ya ce ai muna shirye shiryen ke. Na ce kai yake nufi, ni ka ba abin da ya shafi Tijjaniya. Alaji yaushe na gama iya karatun Qur'ani zan je Tijjaniya? Qira'an ma ban iya ta ba, ban iya na Hafs din ba, ban iya na Warsh ba, yanzu nake koyo. Kuma ka ce jan ɓata lokaci na a wani wuri, ka ga ka cinye lokacin ka kenan a wani wuri. An wuce karatun Qur'ani muna ta yi, bayan shekara 200 in shi ya zo sai mu shige. Tijjaniya, Kadiriya, Izala, jama'a ku ji ba, Annabi Nuhu musulunci, Hudu musulunci, Salihu musulunci, Shu'aibu musulunci, Idris musulunci, Ibrahim musulunci, zuwa kan Bani Sun Muhammadu musulunci. Yanzu kai malami ka'ila ban da tsotsayi ka zubo carbi a wuya kan wani ne ya sunna. Annabi Muhammadu me ya haɗa shi da wani hadisi? Me ya haɗa shi da wani Tijjani? Me ya haɗa shi da Kadiriya? Me ya haɗa shi da Shi'a? A Annabi Muhammadu, qul inna salati wa nusuki wa mahayya la sharika la wa bizalika umirtu wa ana la ilaha illa, la ilaha illa. Musulmi, musulmi. Kuma ka ji tsiyar idan mutum ya mutu, ko ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a, ce Allah ji kansa musulmi, Allah ya tada shi cikin musulmi. Ka rayu a duniya da wani suna, kuma yanzu zaka je lahira da wani suna. Ka ji wannan tilas ba. Malam Rai, ba kai sallar dare ba yau, na ga bacci kake yi, kuma matan ka ɗaya kamar irin Vespa. Ka zama mata ɗaya bai ji daɗi ba duniya. Allah ka mana rawan haka ne. Ina kallon ka aji ba zan tashi ba, ina kallon ka. Yuhribuna buyutahum, suna rushe ɗakunansu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minina, da masu imani. Kaji, ba a ce wa aidil muslimina ba, ka lura ba, wa aidil mu'minina, da hannun masu imani. Fa atabiru ya ulil absar, masu basira ko kula ba. Walaula an kataba Allah
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Mu je mana. Kaga nan mai lauya ce ba walaula ba domin an kataba Allahu alaihimul jala, Allah ya sa ajali. Komai yana da ajali. In lokacin mu yayi, ko kana son mu ko baka son mu, za a kashe mu. Ba wai za mu mutu ba ne. Mutum bai mutuwa, za a zo a kashe shi ne. Ko yana zikiri kaga Ya bai motsi ba, to an zo an kashe shi ne, ba wai shi ne mutu ba. Mutum din da zai mutu? A ina, ba zai haka ba. Shi yana zaune ne. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala, su wannan Yahudawa da ƴan uwanka da kai, ba don Allah ya sa musu iyaka ba, la'azabahumullahu, da Allah ya kona su fi duniya, nan duniya. Shakiyancin da suke ma alqur'ani, da Allah ya gama da su. Wa lahum fil akhirati, alahira, azabun nar, azabun wuta. Ka dubi yadda malaman nan suka gina littattafan fiqh da hadisi. Malamin zubun manyan kaya na hauka da rawani, yana bayanin tsireci, ba ruwan shi da alqur'ani.
Subhanallah.
Shi an yi ittifaqi, Maliki ya ce gawa najasa ne, shi ma Shafi'i ya faɗi haka, Hambali ya faɗi haka, amma Ibnu Qasim ya ce gawa ba najasa ba ne. Yana da dalilai. Wata rana wani sahabin Annabi ya mutu, sai Annabi ya zo ya buɗe kan sahabin ya masa haka, ya tsumbace shi. To ka san Annabi ko ba zai tsumbaci najasa ba. Sannan Qur'ani ya ce wala qad karramna bani Adam. Saboda haka dai idan mutum ya mutu dai ba najasa ba ne. Ta ci gaba, a ci gaba. Yanzu bai kali tun da safe ka ci abin a ce ya mutu zuwa har yamma ka ce ba najasa ba ne. Ai mutum da ya mutu ya ga mushe ka ce ba najasa ba, to ka sashi a daki ku zauna.
Bashi wata ɗaya kawai.
Wai fikihu kenan, ce an banci abubuwa, an banci abubuwa. Ka tsaya Qur'anin Allah. Zalika bi an
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Gaishe ka, gaishe ka. Lana barakata.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Amin malam, amin malam.
إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Amin mallam, amin mallam, amin mallam. Amin mallam, amin mallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wa salamu.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.